Akwai 'yan uwanmu musulmi da suke bara addu'o'i akan bukatocinsu na alheri. Muna fatan Allah ta'ala biya man bukatocinmu baki ɗaya na alheri. Akwai marasa lahiya da waɗanda suke cikin ƙangi na rayuwa, muna addu'a Allah ta'ala ya fitar da su. 'Yan kasuwanmu Allah ta'ala ya ƙara albarka a cikin kasuwancinsu, masu aikin hannu Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin ayyukansu. Wannan ƙasa tamu Allah ta'ala ya ƙara tsare mu a cikinta, Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasarmu Nijar da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Duk inda ake yi wa musulmi zagon ƙasa, Allah ta'ala ka ba su mahita. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ta'ala ya ceci 'yan uwanmu a faɗin duniya da ɓangarori daban-daban waɗanda suke cikin wahala da kunci na rayuwa. Allah ta'ala ya tausaya musu, ya agaza musu, ya dafa musu, ya kama musu, ya fitar da su daga cikin wahalhalu na rayuwa. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, 'yan uwanmu musulmi a faɗin duniya waɗanda suke fama da yaƙe-yaƙe, Allah ta'ala ya ba su mahita mai kyau, Allah ta'ala ya ba su nasara da rinjaye akan maƙiyansu. Muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara taimaka ma shugabanninmu akan abin da zai amfani musulmi da al'ummar Nijar. Muna roƙon Allah ta'ala duk abin da zai zamo alkhairi, Allah ta'ala ya taimaki jagororinmu wajen aiwatar da shi, duk abin da zai zama sharri Allah ta'ala ya kwaɓe hannayensu game da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya kama mu da kamawar shi, Allah ta'ala ya iya mamu duk abin da ba mu iyawa, duk abin da zai zamo tsanani ko kunci gare mu Allah ta'ala ya kautar mamu da shi. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki ya azurta bayan shi miskinai da talakawa arziki wanda ba zai haɗa su rigima ba da faɗa. Muna roƙon Allah ta'ala da rahamar shi da jin ƙanshi, Allah ta'ala ya tausaya ma waɗanda suke cikin kunci da waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi, Allah tallafa ya kama ya agaza ya dafa da rahamar shi. Wala hawla wala quwwata illa billah.